Mala ya ce wa khamsatul awami aqsal hamli wa sittatul ashhuri fil aqalli. Wa khamsatul awami, shekara 5, aqsal hamli shine mafi nisan zaman ciki. Wato mace ta yi ciki ba ta haife shi ba, mafi nisan ta shekara 5 ne. Ana iya samun cikin da zai kai shekara 5 ba a haife shi ba, kenan baya wuce haka a mazhaban Malikiya. Wa sittatul ashhuri, wata 6 kuma fil aqal shine mafi ƙarancin ciki. Wato in ka auri mace bayan wata 6 ta haifu, ɗanka ne, in kuwa bai kai wata 6 ba, ba ɗanka ba ne, ta zo da shi ne. Matsala ta farko, wata 5, khamsatul awam, shekara 5 shine a ƙasar hamli, mafi gejin ciki. Idan muka ɗauka shekara 5 ne, shine mashahuri a mazhaban Malikiya, wanda kuma akwai wani ƙaulin cewa shekara 4 ne, shekara 4 duk a mazhaban Malikiyan, akwai ma shekara 7 duk a mazhaban Malikiya. Amma an fita daga mazhaban ko akwai masu cewa shekara 1 ne kawai, kamar mazhaban Zahiriya shekara 1 ne, suka ce shine galibi. Amma kuma galibi kan ma wata 9 ne, amma ana samun Shekarau, shi mai wanda ya shekara 1 kenan kan haife shi. Ana samun shekara 2, matan da shekara biyu take haifuwa. To an ruwaito cewa Aisha ta ce baya wuce shekara 2. Imam Malik ya ce bai yadda Aisha ta faɗi wannan maganan ba. Ya ce akwai makwaciyarsu a Madina, sai bayan shekara 4 in ta yi ciki take haihuwa, shekara hurhudu hurhudu. To kaga in waƙi ya tabbata, abu ya faru cewa haka ne, baka da daman ka ture shi. Dama kuma ijtihadi ne, ba wai hadisi ne ya faɗi haka ko aya ba. To menene fa'idan ka san wato cewa ciki shekara kaza yake zama? Shine ko dai ya zama a wajen iddanta ko a wajen danganta ɗa. A wajen idda, kamar a ce mutum ya saki mace, shikenan aka ce tana da ciki, yau gobe jibi ta kasa haihuwa, shekara 1, 2 ko 3, kaga ba dama ta aure sai ta haihu. To sai aka yi shakka, anya wannan ciki ne kuwa ko dai iska ne yake motsi a cikin cikinta? Aka ɗauko mata ƙurarru wanda suke gane ciki, sai suka yi shakka, suka ce kai, ko dai ya zama ciki ko kuma ya zama iska ne. Lokacin fa ba na'urorin da za a leƙa a gane, mu fahimta, don ba wannan zamanin aka yi wa'innan karatuttukan ba. To aka kasa ganewa, ya ce to a bari. Wasu ma suka ce a bari zuwa shekara 4, idan ba ta haihu ba to muƙaddara iska ne kawai, ta je ta yi auren ta kawai. Wasu suka ce shekara 5, wasu suka ce shekara 7, in ba ta haihu ba ta je ta yi auren ta kawai, wannan ya zama wani iska ne a cikinta, cikinta ne kumbura kawai. In ko bai kai haka ba to ba za ta yi aure ba. To kaga wannan zamanin ba sai a je a sa wata na'ura a duba ba, in tana da ciki za a gane, in ba ciki wanda kaga in ba ciki shikenan sai ta yi idda da me? Ta yi idda da jini 3, ko ta yi idda da ainihin wata da shekara 1, wato wata 9 sauraro, wata 3 kuma iddan wacce ba ta al'ada kafin ta yi aure. To amma wannan ana maganan wanda ake shakka. To kaga wannan shine. To fa abin nan, mas'ala ta biyu kuma shine idan ka saki mace, bayan ka sake ta bayan shekara 2 sai aka ce maka ta haihu, ko shekara 4 ko shekara 5 ko shekara 7 da ta haihu sai ta kawo maka ɗa ta ce wannan ɗanka ne. To a shari'a ɗanka ne ko ba ɗanka ba ne? Ɗanka ne. Idan mun ɗauka ɗa yana shekara 4 a ciki, ko yana shekara 5, ko yana shekara 7. Zancen da ya fi inganci ma babu adadi, kamar yadda Ibn Qayyim ya rinjara a cikin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud. Da ciki dai iya zama ko shekara 10 ma ko 20 ma, ma'ana ciki ya kwanta, ya kwanta. To kaga wannan idan an tabbatar da akwai cikin bayan an yi saki kenan, bata gama idda ba, bayan an yi saki sai aka tabbatar da lalle akwai ciki, ko al'ada ɗaya bata yi ba, to cikin nan ya kwanta ko shekara nawa ne aka kawo maka shi, ɗanka ne. Amma idan an tabbatar ta gama idda bayan shekara 3, 4 ta kawo maka ɗa, ai nan ma an tabbatar ba ɗanka ba ne, kaga ba za a saurare ta ba, ba za a saurare ta ba. To in ana shakka akwai ciki ko babu, to wannan sai a ɗauka cewa in dai bata ga al'adanta ba, a ɗauka cewa akwai ciki. In baka tabbatar da cewa ta yi idda ba, sai a ɗauka cewa akwai ciki. To irin wannan ne ko bayan shekara nawa in ta haifu sai a ce ɗanka ne. In ko ka ce a kai baka yadda ba, kana tuhumanta saboda tana yawace yawace, sai a ce to ka zo ka yi li'ani. Eh, ka zo ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa wannan ba ɗanka ba ne.
Sannan ka tsine wa kanka a na biyar bayan ka rantse sau huɗu. In kana tuhuma, shikenan ka kore shi, ya zama ɗanta ba ɗanka ba. Amma baka yi haka ba, to yana nan a matsayin ɗanka, tunda baka da hujja ta zahiri cewa ba ɗanka ba ne. Ka sake ta ko bata ga al'ada ba, ko da kai kana shakka, ai bata gama idda ba. Kamar yadda inda za a sake ta a tabbatar da tana da ciki kuma bata haife shi ba, ko shekara nawa ne ta haifu, ɗan naka ne. Kuma ba dama ta yi aure, ko da iya tsawon rayuwanta ba za ta haifi cikin nan ba. Tana da ciki, likitoci sun tabbatar lalle cikin nan yana nan, ko mata sun tabbatar lokacin da ba irin wannan likitocin lalle cikin akwai yana nan, ko shekara 40 za ta yi a duniya ba ta haife shi ba, ba dama ta yi aure, kuma ɗan naka ne in ta haife shi, ko da mutuwa za ta yi da cikin. Allah ya jarrabe ta kenan, ya ta yi ta addu'a Allah ya ba ta aljanna,